Wa barakatuhu. So zan nuna mana yanda mutum zai zama Onet, yanda za ka cike abubuwanka a Onet domin ya zamanto kana ganin kamar yanda ake ganinka a Facebook, a ga hotonka, a ga komi naka. So Onet dai shi kamar yanda Facebook yake haka yake. So za ka iya posting duk abin da kake so, hotuna, rubutu, video da sauransu. Duk dai abin da ka san kana posting a Facebook za ka iya yin posting ɗin shi a Onet. Sa'annan kuma mutane za su yi requesting ɗinka kamar yadda ake requesting ɗinka a Facebook. Sa'annan za ka iya kai ma requesting ɗin wani, za ka yi accepting ɗin wani. So duk wasu abubuwan da ka san dai ana yi a Facebook ana yi a Onet. So yanzu za mu shiga mu nuna muku yanda za ku yi cike-ciken Onet so that ya zamanto kai ma ka zama cikin 'yan Onet, ma'ana ka fara amfanuwa da wannan ɓangaren. So da farko bari mu shiga inda mu nuna muku inda za ku shiga. Za ka zo ka taɓa nan ɗin nan, nan inda yake wannan rotating ɗin, kowa ya gani. So za ka taɓa daidai wajen nan. In ka taɓa, gashi nan, in ka taɓa shi so zai buɗe maka kamar haka. Bayan ya buɗe ma kamar haka, a nan ka ga inda aka rubuta Omail, Onet, Otrim. To sai ka zo Onet ɗin shi za ka taɓa. Idan ka taɓa kan Onet sai ka jira shi ya buɗe. So idan wayanka ba shi da ƙarfin network za ka ga yana maka delay saboda nauyin site ɗin. So bayan ya buɗe maka kamar haka sai ka zo nan inda aka sa create your profile. Gashi nan create your profile, sai ka taɓa kan shi. Idan ya buɗe ma haka, so a nan zai nuna maka sunanka da ka register da shi, ba sai ka sake yi ba, ba sai ka sake rubuta ba kamar yadda kuke gani, ga shi first name, ga last name. So shi dama wanda ka register da shi, shi za ka gani a wajen. So a nan ne kawai za ka zo ka zaɓi date of birth ɗinka, asalin date of birth ɗinka da kake amfani da shi sai ka zaɓa. In ka zo zaɓa sai ka taɓa ga ɗan kalanda nan. In ka taɓa kan kalandan zai fito ma da shi kamar haka. Bayan ya fito ma da shi sai ka zo ka taɓa ga wani ɗan arrow nan. Idan wannan ɗan arrow zai nuna maka sauran shekaru inda za ka je ka ɗauko shekaranka. Idan a nan duka babu wanda kake buƙata sai ka zo ka taɓa kan wannan arrow ɗin. In ka taɓa kan shi kamar haka ka gani, so a nan maybe ka samu naka, in baka samu ba sai ka ƙara taɓa shi, so zai fito maka yanda naka yake. So misali yanzu mu ce bari mu zaɓi 1990 ɗin nan, misali 1990, sai a nan kuma sai ka zo ka zaɓi wane wata ne. Wane wata ne aka haife ka, a cikin wane wata? January, February, March, April, May. So bari mu zaɓi April, gashi nan. In muka zaɓa kai ma sai ka zaɓi, ba dole ka zaɓi irin wannan da nake zaɓa ba, sai ka zaɓi asalin naka. So daga nan sai ka zo sai ka wane yana da kwana nawa. Misali mun ce April, to April yana da kwana nawa? Bari mu ɗauki 12 a 22. So gashi nan sun dai sa maka your age must be 18 plus year. So dole ne ya zamanto ka haura 18 years kamar yadda suka sa a nan. Gashi nan, nan gashi nan sun sa dole ya zama ka haura 18 years. So in ka zo cikewa ko da shekarunka bai haura 18 ba sai ka zaɓi shekarun da ya haura domin za ka iya canjawa nan gaba. So a nan sai ka zo ka zaɓi menene kai, male ne ko female, ma'ana namiji ne kai ko mace. So sai in zaɓi male. So gashi nan sai ka zo relationship sai ka zaɓi naka, single ne ko married ko divorced ne. So bari in zaɓi married. So sai ka zo ka zaɓi save, ka ce save.
Idan ka ce save, sai ka jira shi bayan ya buɗe maka create a first from here. So sai ka zo ka saka, bari mu saka next mu ga me za su ce mana. So duka wannan ba wani abu bane, kawai za ka taɓa next, next, next. Duka ana gaya maka abubuwan da suke yi ne a ciki. So bayan haka sai ka zo ka jira ya buɗe. Idan ya buɗe, ok, sai ka fita ka dawo sai mu ga za ka ga ya buɗe. So gashi nan dai har yanzu bai buɗe ba, amma wannan ba wani damuwa bane saboda kun san site ɗin nasu yana da nauyi, ana aikace-aikace a ciki, komi buɗewan shi in ba ka yi sa'a ba yana ɗan wahala. So kawai za ka jira, in ma bai buɗe ba kar ka damu, zuwa wani lokaci sai ka ƙara dawowa zai buɗe in sha Allahu. So wannan shine ƙarshen wannan bidiyo. Da fatan za ku yi min subscribe a wannan channel nawa Ɗan Jariri. Na gode.